Kafafe da dama ne, ciki har da su Sport da Mundo Deportivo, suka rawaito cewar Barcelona yanzu haka tana zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wato Jhon Duran. Jhon Duran, ɗan wasa da yake buga namba 9, an yi amanna cewa yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, kuma yanda yake bunƙasa tare da haɓaka ya yi matuƙar burge mahukunta Barca, ciki kuwa har da Deco, Laporta da sauransu. Wannan ce ta sa Barcelona ta kai farmaki na neman ɗaukan ɗan wasan a kakar wasa mai zuwa.
Daga nashi ɓangaren, Jhon Duran na fata gami da son zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tuni ya sa wakilansa su tattauna da Barcelona domin ganin wannan harƙalla ta auka.
Idan Allah ya kai mu, Barca na fatan ɗaukan ɗan wasan domin kasancewa ɗaya daga cikin 'yan wasanta masu cilla ƙwallo a raga. Ɗan wasan ɗan ƙasar Colombia a yanzu haka a kakar wasa ta 2024 da 2025 ya zira ƙwallaye guda bakwai a cikin wasa guda 17. Ɗan wasan kuma yana ci gaba da haskawa yayin da yake ƙara jan hankali na mahukuntan Barcelona. Shin kuna ganin ɗan wasan nan ya cancanta a ce shine zai jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. Na gode, a huta lafiya.